Al'amin dai Mai Nasara a ƙarshe dai tura ta kai bango, inda ya fito ya gaya wa mahaifiyar Maryam cewa shi fa ba zai iya sakin Maryam ba, domin ko kotu za a je, kai ta je duk inda take tunanin za ta je, amma shi dai ba zai iya sakin Maryam ba. Wanda idan ba ku manta ba, Al'amin Mai Nasara har lallaɓa mahaifiyar Maryam ya yi akan cewar ta yi haƙuri, shi zai iya haƙura ma ya saki da ta Asiya, ya ci gaba da zama da Maryam, domin ta tabbatar da cewa yana matuƙar ƙaunar Maryam. Matsalar rashin haihuwa ba za ta janyo rikici ba, saboda samun cikin da ta Asiya ne ya ruɗar da mahaifiyar Maryam, ko kuma in ce aka zugo ta akan cewar da ta Asiya daga zuwanta za ta haifa wa Al'amin Mai Nasara magaji ko mamallakin dukiyarsa. Hakan nesa ta rikice akan ‘'yarta ita ma dole sai ta haihu, saboda idan Al'amin Mai Nasara ya mutu su ma su samu dukiya. Wanda idan ba ku manta ba, Al'amin Mai Nasara ya tabbatar da cewa ba zai iya sakin Maryam ba har sai da amincewar waliyinta, kuma waliyinta ba wani ba ne ba, Kawu Ɗan Juma. Wanda sanin kanku ne cewa Kawu Ɗan Juma ba zai taɓa barin Al'amin ya saki Maryam ba, domin idan Al'amin ya saki Maryam, shi ma kanshi kakarsa ta yanke saƙa. Za mu ce muku arzikin da yake wadaƙa da shi a yanzu zai daina, saboda tasarar Al'amin Mai Nasara Ɗan Juma ya mallaki mota, ya zama yana riƙe kuɗaɗe da yawa wanda a da yana fama ya rayu. Wanda sanin kanku ne cewa Ɗan Juma har fito na fito ya yi da mahaifiyar Maryam akan cewar bata isa ba, wanda ko da a ce mahaifin Maryam ɗin ma yana raye, shi ma kansa bai isa ya ce a saki Maryam ba, domin ta tabbatar da cewa ko da a ce yana rayan ma ba zai taɓa aikata irin wannan abu ba. A yanzu haka dai sai ku gyara zama domin ci gaba da jin wannan sharhi a taƙaice. Wanda dai muna roƙon ku kada dai ku manta ku danna subscribing da alamar ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyin da muke kawo muku na sharhin Labari Na ɗin. Sannan kuma mu ji ra'ayinku dangane da abin da Al'amin ya aikata wanda bai yi wa mahaifiyar Maryam rashin kunya ba. Wanda ita kuma Maryam ta matuƙar nuna wa mahaifiyarta cewa ita fa tana son mijinta, babu wanda ya isa ya raba ta da mijinta. To kaga wannan ko da a ce kotu suka je, mahaifiyar Maryam ba ta da ikon da za ta raba Maryam da Mai Nasara, domin da a ce gallaza mata yake, yana azabtar da ita kuma yake sakinta, shine take da damar da za ta kai shi kotu domin a bi wa 'yarta haƙƙinta. To amma kuma wannan nema take ta raba auren soyayya da auren farin ciki da aka yi. Ma'ana dai za mu iya ce muku Al'amin Mai Nasara ya tabbatar da cewa ba zai taɓa ƙara samun mata mai ƙaunarsa ba kamar Maryam, har da ta Asiya ɗin, domin Maryam ta ƙaunace shi a lokacin da ba shi da ko sisi, bai san inda zai je samu ₦100 ba ma a rana, wanda idan ya fita da ku yake yi da alo-alo a lokacin da bata san cewa shahararren mai kuɗi ba ne shi. A taƙaice dai za mu iya ce muku Al'amin Mai Nasara ya rabu da 'yan mata da yawa, wanda Nadiya ma ya aure ta, ta yi ƙoƙarin kashe shi bayan ya rabu da matarsa Zainab, wanda ya kasance cewa Charity ita ce ta haɗa baki, haka zalika ya auri Maryam, ita kuma ƙawar Maryam Jamila ta yi yunƙurin kashe shi. A yanzu haka dai me za ku ce akan wannan lamari na ƙoƙarin kashe Al'amin da ake yi a cikin shirin fim ɗin Labari Na?